Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidi khalqillah Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A wata faɗakarwa ce da kuma ishara zuwa ga magana akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda malamai sun iya ƙoƙari kuma mawaƙa ma sun ba da gudunmawa. Ban so na yi magana ba, amma a ita magana kun mi ƙanƙantar ta wani zai iya amfana da ita. Na farko, idan muka duba akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa, wato law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saka kafiran minha shurbata ma'in. Manzon Allah yake cewa inda a ce duniyan nan ta zo daidai da fuffuken sauro, ba sauran kansa ba, fuffuken sauro, da Allah bai shayar da kafiri makurwar ruwa ɗaya ba, saboda bata kai fuffuken sauro daraja a wajen Allah ba. Shi yasa Allah yake barin waɗanda suke masa shirka suke cin abinci suke walwala. To a nan muka duba cewa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi ya fi kowa. Idan ka duba duniyar kanta, manzon Allah ya ce Allah bai ɗauke ta matsayin fuffuken sauro ba. To yanzu mu ɗauko mu gwada da takalminka kai da kake cewa takalmin manzon Allah bai kowa ba, da takalminka da sauro, ko kuma da takalminka da fuffuken sauro ne zaka zaɓa? Zaka zaɓi takalminka. To me yasa? Amma ai an ce fuffuken sauro ya fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Takalmin manzon Allah ne kenan shine ba zai fi komi ba, ba zai fi kowa ba, alhali fuffuken sauro duniya ba ta kai fuffuken sauro ba a wajen Allah daraja. Amma kai ka san duk abin da aka danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole zai fi na kowa. Da an ci takalmin manzon Allah ya fi kowa, to wannan ba wani abu ne wanda yake bako ba. Ire-iren waɗannan suna nan a cikin hadisai, a cikin Bukhari, a cikin Muslim. Misali kamar gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ummu Salama ta ce akwai gashin manzon Allah da ta ajiye a wajenta, wanda idan sahabbai ba su da lafiya suna zuwa wajenta sai ta ɗauki wannan gashin ta karkaɗa musu a ruwa ta ba su sha, shikenan kuma sun warke. Sannan Anas dan Maliku ya rawaito hadisi shi ma yake cewa suna da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan gashin ya ce ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ya ce ya fi so san wannan gashin fiye da duniya da abin da ke cikin ta. Ka lura da kyau, gashin manzon Allah aka ce, ba dukansa gaba ɗaya ba, wani sili ne ya samu ya ajiye. To in har gashi zai fi duniya da abin da ke cikinta, takalmi ma zai fi duniya da abin da ke cikinta. Kuma in an ce duniya da abin da ke cikinta, ai kai ma a cikin duniyar kake, mutane duka a cikin duniyar suke gaba ɗaya. To da haka takalmin manzon Allah ba wani abu ne wanda yake boyayye ba ga wajen wanda ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen fifikon kowa. Sannan muna yin istisna'i, muna cewa banda annabawa, amma idan ka duba su ne za a keɓance a ce bai fi annabawa ba. Amma ka duba cikin al'ummu ta wannan zamanin, malaman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah cewa ulama'u ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman zamanin nan na al'ummar manzon Allah kamar annabawan bani Isra'ila. To ka duba gani, in dai ku har takalmin zai fi malami, to kake tsammani? Tunda al'ummar nan, malaman al'ummar nan kamar annabawan bani Isra'ila. Kuma an ce annabawan bani Isra'ila, kamar yadda wata ruwaya ta zo da akwai saɓaninta, an ce annabawa 8,000 aka aiko. Annabawa 4,000 suna cikin bani Isra'ila, sauran 4,000 kuma an raba a sauran ƙabilu. Da haka takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka duba ka gani, tunda fuffuken sauro ma ya fi duniya da abin da ke cikinta, bata ma kai daidai da fuffuken sauro, ballanta na sauran kansa, tunda fuka-fukan ma guda biyu ne da shi, sannan ganga jikin ta fuffuke. Da haka wannan ba wani abu ne wanda yake bako ba, takalmin manzon Allah ya fi kowa, ya fi komi. Da haka Allah ya ba mu albarkar takalmin, ƙurar takalmin ma. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa da zai zama ya zama meye ne, ya ce wa laula ya ce kuntu turbata na ali, shi ƙasar takalmin ma yake so ya zama Shehu Ibrahim, ƙasar takalmin, wala wala akunu lawma turbata na alihi, in zama ƙasar takalmin. Kaji wanda ya san manzon Allah, Allah ƙara masa annabi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.